Littafin Karuwar Amarya kashi na biyu. Don Allah Habiti ka soka min, don Allah Habiti, wallahi zan maka kuka. To shikenan, ba damuwa ‘yan mata na, na ji dan soka miki. Ina shikenan damuwan kenan soka miki, amma ba ku sharaɗi. Ta ce me sharaɗinka Habiti? In na soka miki shi fa duk wani abun da zai biyo baya na wani limshe ido, wani jin jikinki ya mutu, wani magiya, wani ƙara, wani kuka, ba zan fa fahimce ki ba saboda sai na kai wa inda nake so na kai. Kin yarda? Ta ce na yarda. Kin yarda? Na yarda. To shikenan ba damuwa. Tunda kin amsa kin yarda, to shikenan, ni kuma in Allah ya yarda zan yi miki duk abin da kike da buƙata. Ta ce to shikenan Habiti na, na gode sosai da wannan faranta min da za ka yi. A kar ki damu, ai wannan ai yi wa kai ne. Idan na yi miki kaman kaina na yi wa. To shikenan Habiti, ba komai, na gode. Ƙara romantic ɗin da yake yadda yake da buƙata, yana mata tafiyan tsutsa a kan cikinta, sannan ya dawo da hannunsa kan cibiyarta yana ta faman yi mata tafiyan tsutsa, yana shafawa, yana goggoga mata hannayensa ta bayanta, ta ina, ta wuyanta, ta tsakar kanta, gashin kanta ya buɗe yana ta faman ƙaiƙaya mata. Tana jin wani daɗi sosai kamar wata wanda aka mata kyautan zuwa hajji. Ɗaukanta ya yi caɓal, babu inda ya dire ta sai akan wannan doguwar gadon nata ya baje ta a wajen ɗin. Rumfa ya yi mata ya ɗan kwanto ta kanta, nan ma hakan bai masa ba. Ƙara kwanciya ya a gefenta ya ɗaura ƙafansa a kan ƙugunta, sannan ya jawo ta suna jin numfashin jikin juna. Ya ce ‘yan mata. Ta ce Habiti na. Da ya kalla ta fara fita hayyacinta saboda a lokacin da ta amsa sha'awanta ne yake tashi saboda tana buƙatar ɗa namiji a lokacin ɗin. Da ya fahimci hakan ɗin ya ce to ‘yan mata na, bari in yi miki abin da kike da buƙata. Jawo ta yayi ya ɗan ɗago kansa ya saka kunnenta a bakinsa yana faman ɗan lallashe mata cikin kunnenta da harshensa. Daga bisani ma kunnen nata ya sa a bakinsa yana ta faman ɗan tsotson kunnenta. Tana jin wani daɗi ne mai mata wani zui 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 a har tsakan kanta take jin wannan zui zui ɗin da yake yi mata. Bata ankare ba sai gani ta yi ya ƙara ɗago ta, ya ƙara matso ta, ya ƙara manna ƙirjinta da nashi. Ya ce Habitina, wallahi ina son ki, ke rayuwata ce, ba zan taɓa rayuwa in ba da ke ba. Ta ce wallahi kai baka shina ba ne Habitina, ina matuƙar son ki sosai yadda ba kya tsammani. Na shina. Maganan ma kasa fitowa yayi daga bakin su saboda kowanne sha'awansa da balagansa ba ƙaramin ingiza shi yake yi ba. Kowanne yana jin jikinsa ya ɗau mutuwa sosai matuƙa saboda yadda suke ma junansu. Hakan ne ya ƙara ba su dama ya ce ‘yan mata na, yanzu dan ga kaman kwana nawa a wannan gidan saboda ina so na shirya duk wani abubuwan da ya kamata na miki ne wanda za ki ji daɗi, wanda za ki mantar da cewa kina da miji, sannan za ki ji cewa a rayuwanki ba ki nemi abu kin rasa shi ba. Ta ce Habiti, tun da dai sati 3 zai yi, ina so ka min kwana 19 a gidan nan. Kaga kenan kwana 2 ya dawo kenan sai ka tafi. In ya so in mun ƙara samun lokaci sai in neme ka. Ya ce to shi kenan ba damuwa, amma gaskiya kwana 19 ya yi yawa, ki bari yanayi sati 2. Da ƙyar suka shirya a kwana 15. Nan ma dai ba dai ya so ba saboda baya so ta ji wani abu a ranta ne. Sannan ya yarda da hakan ɗin. Ya ce to shi kenan babu damuwa, na yarda. Ta ce Habiti. Ya ce ‘yan mata na. Habiti wallahi ina buƙatar sandan girman ka. Ina so ka saka min sandan girman ka a ƙasa na saboda ƙasa na ya ƙagu ya damu yana so ya ji ka ka shige sa. Amma kuma Habiti tun ɗazun kana ta min alaye, kana ta min wani kewaye kewaye. Don Allah Habiti ka shige ni don Allah. Ba wai haka ba ne, kin san yana da kyau ko mutum Kin san yana da kyau duk abin da mutum zai yi ya zamana yana shirya abubuwa, ko ba haka ba? Ya zamana ko me mutum zai yi shi akan tsari, ba wai ya yi shi kawai babu lissafi ba. Haba Habitina, yanzu ni ma in za ka yi min wani abu sai ka wani shirya wani abu. Haba Habitina, ai ni na baka dama, saboda haka kar ka damu, ka yi duk abin da ya kamata. Jin hakan da ta faɗa ne ya ƙara masa ƙwarin gwiwan cewa za ta ba shi kanta ko ta ina, za ta ba shi kanta a duk lokacin da yake da buƙata. Hakan ya ƙara jan wani ƙwarin gwiwa. Ɗan abun da ya rage a jikinta ya zare shi ya da shi a gefe, shi ma zare nashi ya yi ya da shi a gefe. Bakinsa ya kai kan ɗan dabinonta ya kama lashewa, yana faman ƙara lashewa. Daga bisani ya sa harshensa yana wani a ƙasan ɗan dabinonta. Ita ko 'yan mata in ban da wani cijen leɓɓa da wani kama zanin gado da wani shure-shure da wani juye-juye, ba abin da take, saboda ta ji abubuwan da take da buƙata, saboda Habitinta ya iya romantic na mace yadda mutum baya tsammani. Yana yi mata abubuwa da dama wanda ita kanta ba ta yi tsammanin cewa Habitinta ya iya wannan abubuwan ba. Ba ta san mutumin da ya yi jami'a kuma har da iya gwada masa romantic ba. Haka yake ta mata salo kala-kala, salo daban-daban, da wanda take gani a BF da wanda bata gani ba, sai da Habitinta nan ya yi mata su kala-kala, sinki-sinki. Gaba ɗaya bakinta ma ya kasa buɗuwa ta yi magana saboda yadda yake ta faman wani romantic ɗinta yadda ba ta tsammani. Yana cikin wannan yin abubuwan ne ta aiko ta ji ƙasanta yana faman jiƙewa. Jiƙewa take ta faman yi, ruwa ne gaba ɗaya ya jiƙa mata. Ya jiƙa inda take kwancen ɗin. Da ya kula cewa ai ruwanta ya zubo har ma ya jiƙa mata inda take kwance. Ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya shafa wajen, ai kuwa ruwa ya ji a jiƙe a wajen ɗin. Ya ce Habiti, na sorry fa, kin ji? Kin ji 'yan mata na sorry. Ta ce Habiti, ni wallahi ina kiran sunanka Habiti bana ɓata. Amma ka wani lokaci ka ce mini 'yan mata, ka ce mini Habiti, to ki yi haƙuri. Ni 'yan matan nan fi riƙewa. Kin ji ko? Wani harara ta gwalla masa ya ce oho dai na ji. Bakinsa ya kai kan ƙasanta inda ruwa yake zuban nan, ya ci gaba da faman lashewa yana tanɗewa yana suɗewa. Ya ce 'yan mata na sannu ko, sannu ko. Ba baki sai kai kawai sai kuma ido. Da ido ko take bin sa saboda ita kama fa gaba ɗaya yana ma ba ta haushi saboda abin da take da buƙata ya yi mata bai mata ba. Ta fi son ya yi mata babban, ta fi so ta ji sandan girmansa a ƙasan ɗan dabinonta. Ta fi so ta ji sandan girmansa yana shiga yana fita. Amma tun ɗazun sai wani kewaye-kewaye yake mata, sai wani alaye yake mata. Ita fa romantic ɗin nan ai ya yi mata duk abin da ya kamata a ce ya yi mata na yanzu kan, sai dai ko na gaba. Sannan kuma ita ma ta masa romantic yadda ya kamata, amma meye ne ba zai sa mata sandan girmansa a ƙasanta ba. Haka take ta faman wannan saƙe-saƙen a ranta. Da ta gaji fa ta kalla ba wai shirin yi mata yake yi ba. Kawai ta kamo da kanta ta riƙe. Ai kuwa Habitin nata kallon ta yayi ido cikin ido ya ce ya dai 'yan mata? Ta ce to ka saka min mana, tun yaushe nake ta binka ka saka mini, amma kuma ka ƙi saka mini, kana ta min dangwaliyo da shi. Ya ce shi kenan 'yan mata na, kar ki damu, kin ji ko? Yanzun nan na saka miki. Allah kuwa yanzun nan kuwa zan saka miki, kin ji ko? Kar ki ji komai. Ta ce to ni me kan na ji komai, kawai don Allah ka saka mini. Ya ce ba wai sa mikin ba ne ba zan yi ba. Kin san me lissafi na ne? Ta ce a'a, sai ka faɗa. Lissafi na shine 'yan mata, baki san wani ɗa namiji a waje ba. Ko akwai wanda ya taɓa shiganki? Ta ce a'a. Ya ce to ai kuma kin ga shi saka, kuma kin ga ke yarinya ce. Dole yanzu idan na ce dan shige ki dole abubuwa zai faru makamanta daban-daban. Ta ce kamar me da me kenan? Ya ce kin ga ke sabuwar yarinya ce, sannan kuma ba wanda ya taɓa shiga ƙasanki.
Babu wanda ya taɓa shiga ƙasanki. Kin gane? Yanzu idan na ce zan shige ki, dole akwai wasu jijiya a ƙasanki, ko in ce a gabanki, wanda jijiyoyin nan za su ɓaɓɓalle, za su ɓaɓɓalle har ya zamana ƙasanki yana jini. Kin gane? Sannan kuma za ki ɗan yi jinya na kwana 2 zuwa 3 kafin nan daga bisani idan kin warke sai kuma a zo a ci gaba da abin da ake miki. Wannan shine lissafi na. Sannan kuma haka zalika idan na shige ki a yanzu dole dole za ki suma saboda kin san sandan girma na babba ne kuma yana da kauri. Kin gani? Ta ce to ai na ji an ce mutum mai babban sandan girma da kauri da tsayi ya fi daɗi, sannan kuma ya fi sa mace ta gamsu sosai, ta san cewa ta yi mu'amala da namiji wanda zai mata abin da take da buƙata. Ya ce eh haka ne 'yan mata, ai ban ƙi miki ba, kin gane? Za ki iya suma, sannan kuma zan fasa miki ƙasanki, dole jini zai fita, sannan za ki yi jinya. In ban yi hankali ba ma wallahi na gaya miki har likita sai an ɗago ta zo ta duba ki saboda jini zai ɓata wajen sosai yadda ba kya tsammani. Ta ce to yanzu kan ya na iya Habitina, ko me zai faru sai dai ya faru. Wallahi ni sai ka kwanta da ni, wallahi ni sai ka min abun da nake da buƙata, wallahi ni sai na yi sandan girman ka yadda ba ka tsammani. Wallahi Habitina ko mutuwa zan yi na yadda ka sa min sandan girman ka a ƙasa na, ka soka min sosai yadda ya kamata, ko jini zai fita gaba ɗaya a jikina ya ƙare gaba ɗaya a sa min ledan jini. Na gwammace Habitina ka sa mini sandan girman ka, duk abin da zai faru sai dai ya faru. Kana nufin Habiti za ka zo har gidana, har ɗakina, har kan gadon mijina ka zo ba ka sa min sandan girman ka ba, ka juya ka tafi kenan? Kai ma ka san ba zai yiwu ba. Idan ka min haka Habiti ka cuce ni, ka cuce ni sosai matuƙa, sannan baka ba wa soyayyar mu hakkin ta ba. Habiti don Allah ka yi abin da ya kamata. Wai 'yan mata wannan magana ɗin duk na mene ne? Me yasa kike faɗan magana haka ne? Idan ranki ya ɓaci shikenan sai ki dinga faɗan magana kawai anyhow. Ta ce ba haka ba ne Habiti, ni wallahi duk abin da na faɗa ban faɗe shi da wani manufa ba. Na faɗe shi ne kawai saboda na ƙara nuna maka cewa ni fa gaba ɗaya kaina ƙurungus naka ne, ni taka ce. Duk abin da kake da buƙata da ni za ka yi a kowane lokaci kake buƙata ta. Muddin wannan yayan naka baya gari, ni mallakin ka ne. Ko me kake so na yi maka zan maka. Habiti in za ka zo gare ni da safe, da rana, da daddare, da isha, da asuba, da tsakan dare, wallahi Habiti zan baka kaina saboda kaina naka ne. Habiti wallahi Habiti ƙasa na, ɗan dabino na, nonuwa na, jikina, rayuwata, numfashina, komai da komai Habiti wallahi naka ne Habiti. Don Allah Habiti ni dai ka soka mini sandan girman ka nan na ji shi yadda ya kamata. Don Allah Habiti ka ji ko? Don Allah shi kenan ba damuwa. Na ji dan soka miki amma kin gane? Ki bani minti 5. Kin ji ko? Dan soka miki kin ji ko? Ta ce to shi kenan ba damuwa. Tun da kai ka ce haka ba damuwa. Yanzu ina so ne ki tsotsa miki sosai a bakin ki, kika tsotsa yadda ya kamata kin gane? Daga bisani kuma sai na zo kuma na sa miki shi a ƙasan ki, kin ga shi kenan magana ya ƙare. Ta ce to shi kenan Habiti ba komai, ai duk inda ka ce haka za a yi saboda ka san ba na son ɓata maka rai. Ya ce eh haka ne kan, to shi kenan. Haka ya sa mata sandan girmansa a bakinta ta kama tsotsa. Hai Habiti, Habiti sandan girman kan nan zaƙi zaƙi daɗi Habiti. Shi kama abin ma dariya ya basa ya ce sandan girman na wannan yake da zaƙi, shi ba suga ba, shi ba madara ba, sannan shi ba rake ba. Ta ce amma kuma ai yayi kama da rake tunda ka kalla yadda yake nake jin shi wani zaƙi zaƙi a bakina. Ya ce ke dai wallahi kina da wani abu. Ta ce wallahi Habiti ba haka ba ne, daɗi fa yake da shi ba. Ya ce to shi kenan na ji. Haka ta ci gaba da faman tsotson sandan girmansa. Tana ta faman tsotsa sosai he da kan sandan girmansa, wato kan kaciyansa kenan, kan kaciyansa kenan ya fara wani fari-fari.
Kafin nan ta fara sassauta tsotson da take yi. Ta ce, "To Habiti, na tsotsa." Ya ce, "Kin tsotsa. Yanzu sai na gaba. Ai abin da gaya miki gaba ɗaya minti 1 kawai kika yi. Saura mintuna 4." Ta ce, "To ba damuwa, shi ma ai zai zo." Dukiyar fulaninta ya kama ya matse su a waje ɗaya. Yana da faman lallatsawa, yana matsawa sosai. Laushi yake ji a hannunsa sosai. Daga bisani ya ɗauko sandan girmansa ya zura sandan girmansa a tsakanin dukiyar fulaninta. Nan ma yana da faman gogawa, yana gogawa. Ah, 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 Habiti. Ah, Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba mai suna Karuwar Amarya domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai group ɗina na WhatsApp wanda na buɗe, ga mai buƙatar shiga sai ya yi magana ko ta WhatsApp ko voice ko magana, sai na ji shi sai muyi magana sai in saka shi. Saboda group ɗin ana sa littafi guda 60 zuwa guda 70 duk wata. Ga wanda ke da buƙatar shiga sai ya yi magana saboda a saka shi. Sannan kuma maganan maganin mata, wato maganin sanyi kenan. Akwai maganin sanyi mai kyau giredi, saboda sanyi ya kasu kashi kashi. Akwai sanyi mai sa fitar ruwa, farin ruwa kenan a gaba, da kuma tsagewar gaba, da kuma rashin sha'awa, da kuma jin zafi yayin lokacin mu'amala na aure. To akwai maganin shi sosai wanda zaki warke sosai, mijinki zai ji ki zamzam ɗinki yadda ba kya tsammani. Zai ji ki kamar sabuwa a kwali, kamar yau aka kawo ki gidansa. Saboda akwai magani giredi wanda za ki yi amfani da shi ki ji daɗin gaske sosai. Na gode sosai, sai na ji ku.